Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a taskata mu da ni Umar Faruk Musa zan gabatar, muna tare da Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, sai kuma Umar El Faruk Ahmad na gidan rediyon Vision FM da ke Abuja, da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya. A jerin abubuwan da za mu duba a taskar tamu ta Idon Mikiya a yau, har da ƙarin bayanai na fallasa ga dukkan alamu da ake cewa da samu a kwamitin nan da Ayo Salami ya wa jagora wurin gudanar da binciken kwakwaf da shugaba Muhammadu Buhari ya kafa kwamiti ƙarƙashinsa a gudanar gurin binciken Ibrahim Mustapha Magu, wanda ya jagoranci hukumar EFCC amma aka dakatar da shi tare da waɗansu makarabansa waɗanda ake zargin cewa suna nuna rashin ɗa'a da ladabi a kan shugabanci, musamman wurin yaƙi da hanci da rashawa, kuma suna almundahana da gwamnatin Najeriya ta ce a gudanar bincike domin a tabbatar da tsanani ko rashin tsananin wannan badakalar da ake zargin an tafka. Za mu yi tsokaci da nazari akan halin da 'yan Najeriya suka samu kansu a sanadiyar ƙarin farashi na man fetur da kuma wutar lantarki da yanzu ƙasar ta ɗumama ana tir da Allah wadai dangane da shi, tare da martani ko sanarwa ta tausar ƙirji da shugaba Muhammadu Buhari ya ba da ta hannun Malam Garba Shehu, kakakinsa. Waɗannan su ne abubuwan da za mu duba a taskar tamu. Idan muka samu hali, za mu ƙara duba waɗansu batutuwan da suka shafi ambaliyar ruwa da matsalolin noma, musamman maganar takin zamani da ake cewa babu shi a daidai lokacin da tsadar abinci ma a Najeriya ta kai intaha. Malam Nasiru, mu fara shirin da wani bayani na musamman da wasu daga cikin ko wani daga cikin mutanen da suka yi kwarmato akan kuɗaɗen nan da aka kama a yankin gidajen da ke Osborn a Ikoyi Iko, gidan da aka cewa gidan tsohon shugaban hukumar NIA ce, Ambassador Ayo Oke, inda aka kai aiki ƙarƙashin jagorancin hukumar EFCC, kuma an ka bankaɗo maƙudan kuɗaɗe da aka samu a gidan a jibge, kuɗin da ake zargin cewa sama da faɗi ne daga kuɗaɗen da gwamnatin tarayyar Najeriya ta tsara za ta kashe a sha'anin tsaro, amma aka yi wandaƙa da su. To amma bayanin da aka rubuta wa wato ministan shari'a kuma babban lauya na gwamnatin tarayyar Najeriya, Abubakar Malami, ya nuna cewa ashe an dai kwari gwamnatin tarayyar Najeriya ce, domin an yi zargi cewa kuɗaɗen da EFCC ta ce an gano ko kaɗan ba su kai yawan kuɗaɗen da a zahiri aka gano ba. Ka karanta wannan bayani da aka aikewa Abubakar Malami, wanda ake sa ran kwamitin Ayo Salami za su kai ga duba shi domin shi ma a je a gabatar da bahasi kamar yadda sauran waɗanda suka yi bayanai akan abubuwan da ake zargin Ibrahim Mustapha Magu ya tafka na ba daidai ba suka je suka irin wannan bayani tare da ba da shaidu. Kuma a wancan lokuta na baya waɗanda suka je ma an baiwa Ibrahim Mustapha Magu da lauyoyinsa dama su yi masu tambayoyi, saɓanin abin da ake ta faɗa cewa wai ba a yi masa adalci a wurin gudanar da wannan binciken. Ko za ka yi ƙarin haske dangane da wannan kasidar da aka rubuta inda ake ƙalubalantar cewa EFCC ba ta faɗa ma 'yan Najeriya gaskiya ba?
Wannan abu ya faru ne cikin watan Afrilu na shekarar 2017, inda aka gano wasu kuɗi a hawa na bakwai na Osborn Tower a Ikoyi. Kuma shi wannan mutum shi ne ya je, aka je aka fasa gurin, Sai da ya ɗauke su fiye da awa 1.5 ma kafin a fasa a shiga gidan. Da aka shiga, da ya je EFCC, dama ya gayyato 'yan EFCC su zo domin yana da kwarmato. Suka shiga gidan, aka ga kuɗi mai ɗan karen yawa a dala da pound da naira. To, suka fara ƙirga kuɗin nan, suna cikin ƙirga sun ƙirga naira miliyan 33, sannan sun ƙirga dala miliyan 58. Ana cikin ƙirga sai ga wani jami'i daga ofishin NIA ya zo, ya fara waya, ga alama yana waya ne da shi Darakta Janar na NIA a lokacin, Ayo Oke, inda shi daga can yake gaya masa, kamar yadda shi wannan mai kwarmato ya faɗa, ya ji yana cewa dala miliyan 125 ne a gidan. To, a daidai lokacin da yake tsohon soja ne shi mai ba da kwarmatan, sai ya ƙwace wayar. Sai ya ce to a tsaye da wannan ƙirga da ake, a kwashe kuɗin a tafi EFCC don kada wasu su zo su far musu a gurin. A daidai lokacin da aka tsaye da wannan ƙirga, an kai dala miliyan 58. Kuma ya ce akwai sauran sef-sef kamar guda huɗu waɗanda su ma suka ƙunshi daloli a ciki. Saboda haka watakila wannan zai nuna cewa dala miliyan 125 ɗin ne kenan.
Wato a zahiri kana nufin cewa ita hukumar EFCC da ta bayyana wa 'yan Najeriya cewa dola Amurka miliyan 43 ne aka samo a gidan Ambassador Oke, ko kafin a ƙirga sauran kuɗin da aka kwashe a je EFCC a ƙirga, an kai dola Amurka miliyan 58.
Eh, sai a ce to ina me ya ci wannan dala miliyan 15 na farko kenan. Sannan daloli nawa ne a cikin wannan wuraren huɗu da ba a ƙirga ba? To idan aka haɗa za a ga cewa wannan shine inda aka cuci gwamnatin tarayya. Na biyu, naira da aka ce an karɓa miliyan 23 ce suka ce sun karɓo, amma miliyan 33 aka ƙirga a ranar. To wannan shine abin da ya faru. Kuma su ofisoshin EFCC su biyar ne suka je wurin, kuma dukkansu muna da sunayensu.
El Faruk, wannan babu shakka idan ya kai gaba ga kwamitin Ayo Salami, zai kai ga gayyato waɗanda suka yi wannan aikin domin su bayyana wa gwamnatin tarayyar Najeriya ina sauran kuɗaɗen suke. Kuma idan aka gano inda sauran kuɗaɗen suke, babu shakka hukunci mai tsanani zai iya afkawa, musamman shi shugaban hukumar EFCC Ibrahim Mustapha Magu, wanda an ce da safe bayan da aka ga kuɗaɗen nan ƙarfe 7 ya isa Lagos, kuma ya je ofishin, kuma shina da masaniya, shina da tsarin da aka bi wurin ba da sauran bayanan da 'yan Najeriya suka ji. Wani mataki kake ganin kwamitin nan zai yi domin a yi wa Najeriya adalci akan sauran kuɗaɗen da ba a faɗi cewa an gansu ba, kuma a gano inda suke, waɗanda duk suka ci more wannan kuɗaɗen a ta sauƙe su a kawo su gaban kule domin a musu hukunci?
To a waɗannan kuɗaɗe da aka gano, kamar yadda Malam Nasiru ya faɗi, a ranar 13 ga watan Afrilun shekara ta 2017, akwai abubuwa da suke da nuni da badakaloli da yawa, tun daga gano kuɗin da kuma wato sauya musu wuri daga ainihin shi wannan gini na Ikoyi zuwa watan ofishin EFCC domin ci gaba da ƙidayan kuɗi. A lokacin da aka ga an je binciken waɗannan kuɗi, an samu motoci da dama na EFCC da suka je wannan wuri, wadda in ba dai da wani matsala ba ko wata matsala ba, ba yadda za a yi ya zamana cewa za a iya kawo wa wannan hukuma ko ma'aikatan ta hari domin hana ta ci gaba da ƙidayan kuɗin tun a wannan wuri. A badakala ta farko da ta bayyana ita ce ta wato garin ɗauke waɗannan kuɗaɗe har an samu sauyin alƙaluma na kuɗaɗen. To kaga wannan bincike ne da wato wannan kwamiti zai tabbatar da cewa me ya kawo hujjojin da aka kafa na tashi daga farin ƙidayan kuɗin har zuwa barin inda kuɗaɗen suke da kai su wani wuri domin ci gaba da ƙidayan su, ya aka yi kuma aka yi sama da faɗi da sauran. Kaga akwai binciken kuɗi, masana harkan kuɗi za su iya binciko ya aka yi sauran kuɗaɗen suka silale. Sannan kuma na biyu, mai kwarmato shi ma akwai wato wani hikima da aka yi domin kada ya samu wato adadin kuɗaɗen da ya kamata, domin idan aka Kwarmata irin waɗannan kuɗaɗe da aka fallaso da suka kai dala miliyan 125, shi kanshi mai kwarmato ko su kansu masu kwarmaton za su samu kuɗaɗe masu tarin yawa, wadda dama tsarin gwamnati akwai yiwuwan yawan kuɗin yawan rage adadin abin da ake bayarwa daga kaso 5 zuwa kaso 2.5. To waɗannan badakaloli dole wannan kwamiti na Ayo Salami ya binciko musabbabin yadda aka yi su. Sannan kuma yadda aka yi ta wasu nuku-nuku ya nuna cewa akwai shirin da dama aka yi a ƙasa domin wasu su ci gajiyan wannan kuɗi, wadda ba shi ne kaɗai wannan kuɗi da hukumar nan ta NIA ta yi badakala aka yi ba. Akwai kuɗaɗe da yawa da kwamitin majalisa ta yi ta bincike a lokacin, aka kuma gano da yadda aka yi da su tun harshe ambasada Dauda da kuma yadda aka fallasa irin waɗannan kuɗaɗe. Dole a dawo da waɗannan bincike a yi su ɗaya bayan ɗaya domin tabbatar da gaskiya da kuma hukunci akan waɗanda suka yi ba daidai ba a yayin fallasan waɗannan kuɗaɗe.
Mungadi, wannan maganar badakalar kuɗaɗen na Ikoyi sun samu asali ne daga hukumar NIA, wanda a lokacin an ce kuɗaɗen da Jonathan ya ba da domin a shiga a yi hada-hadar zaɓe sun fi misalin kila miliyan na kuɗin Amurka 100,000. Ko ma nawa ne miliyan 100,000 da 'yan ɗoriya da ake ta zargi. Ai kwamitoci biyu sun aiki a majalisa. Bayan kwamitin da Honorable Sani Jaji yau jagora suka yi bincike akan badakalar kuɗaɗen NIA, wanda barbashinsu ne kawai aka samu a gidan Ayo Oke a birnin Eko. Akwai wasu kudade kuma da aka baro a ofishin NIA din. Sannan shugaba Buhari ya kafa kwamiti shi kansa na kusoshin gwamnatinsa, mataimakin shugaban kasa, Attorney General, wato ban lauya na gwamnatin tarayyar Najeriya, da mai ba shugaban kasa shawara akan sha'anin tsaro, cewa su binciko badakalar kuɗaɗen da munamunar da aka yi a maganar NIA. Har yanzu shi ma ba a ba da dukkan rahotannin guda biyu ba. Amma tun da bincike na ci gaba yanzu akan maganar kuɗaɗen nan na Ikoyi da ake magana cewa kiri-kiri ta bayyana bisa ga bayanin mai kwarmato na cewa an rage wa Najeriya kuɗaɗen da ya kamata a yi, ya zo daidai zarge-zargen da ake wasu Mustapha Magu cewa akwai wurare da yawa ko dai su ɓata shari'a ko su ɓadda takardun yin shari'a ko kuma su rage abun da suka gano na ƙaddarori ko kuɗaɗe ko dukiyoyi daga waɗanda ake zargi. Wannan ana ganin alama ce ta za a ƙara samun irin haka, ko kuwa kana ganin ba a ma adalci ba idan aka ce za a bi wannan layin?
Wato Faruku, har yanzu ina nan tare da maganar da Garba Shehu, kakakin fada shugaban ƙasa, ya yi cewa wannan bincike fa da aka sa na mai shari'a Ayo Salami, to abubuwan da fa zai ballo na za su tayar ma 'yan Najeriya hankali, kuma za su ba da mamaki, kuma za a kafa tarihi wanda ba a taɓa kafawa ba wanda ya shafi sha'anin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Kada mu manta lokacin da wannan gwamnatin ta zo an yi ta bankaɗo sace-sacen da ake zargin an yi, inda aka sami tsohin hafsunan hafsoshin sojoji da kuɗaɗe, an makare kuɗaɗe cikin har magudanar ruwa da tankunan ruwa da cikin ɗakuna da sauransu. To yau ga wadda ta fita wato tashin hankali da ban hirgita. Dalili ko shine waɗancan jami'an da ake zargi da sace-sace dama ba a ba su wata amana ta ƙasa ta yaƙi da cin hanci da rashawa ba, amma nan wanda yake shine hafsan hafsoshi na yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya shi ake tuhuma da tafka wagga ta'asar da ake cewa an tafka. Wato idan aka ci gaba da wannan bincike kamar yadda ka yi tambaya, abubuwan da za a gani za su ba 'yan Najeriya mamaki, kuma za a kafa tarihi a Najeriya.
Amma kafin ka nisa Mungadi, kana ganin binciken zai koyi tasiri idan kai la'akari da cewar ana zargin 'yan kabal na da hannu a wani ɓangare na wannan badakalar da ta shafi waɗannan kuɗaɗen, wanda ya kai ga har aka bar Ayo Oke ya sulale ya bar Najeriya a daidai lokacin da yake fuskantar wannan bincike, bai nuna cewar a zahiri wasu masu faɗa a ji da ke kusa da shugaba Buhari ba suna da rawar da suka taka wurin wannan badakalar, kuma suna ganin idan ya tsaya ko in ba a bari ya sullace ba, kila in ya fara waƙe maganan nan za ta kai ga fallasa su a tona asirinsu?
To in ma haka ne dai yanzu ko tuwon sarki ya fito don bariki ta kama da wuta. Duk wanda ya ci wannan kuɗin, wannan binciken tasiri zai yi domin idon 'yan Najeriya ƙarar suna kallo, ba wanda zai yi walawala da wannan bincike. Idan muka koma daga sha'anin wannan gida na Osborn, Da ke Iko, wanda aka bangaro, wanda aka bantalo waɗannan kuɗin, wanda shi mai rubuta koke, wanda jiya ma aka rubuta wannan koken zuwa ga wannan hukuma ta Ayo Salami. Mai rubuta wannan koke yana cewa fa shi ne shi da kanshi karan kansa shi ya jagoranci a kai wannan kwarmato gurin hukumar EFCC. Kuma aka zo da jami'an EFCC, aka bashi jami'ai waɗanda suka tasa ƙiyarsa gaba da waɗanda suka gano wannan abin tare da shi, aka je binciken wannan kuɗin, kuma aka gansu, kuma aka fara ƙarga, kuma aka samu miliyan 58, kuma aka samu taskoki guda huɗu dankare da kuɗi waɗanda ƙida bai ko kai can wurin ba, kamin a aiko da wani mutum daga ofishin Ayo Oke wanda zai zo wurin ya lalata wannan ƙarga da ake yi. Abin da ake zargi fa a wannan badakala, Faruku, wato kashi 1/3 na yawan kuɗin ne kawai hukumar EFCC ta ba da fa. Bayan an gama ƙirga na farko dai an ka hana shi wanda ya jagoranci wannan kwarmaton, aka hana shi ya dawo a ci gaba da ƙirga, a kammala ƙirga da shi. Hukumar EFCC ta hana shi, kuma shi ya kawo kwarmato. Domin me? Domin shi tsohon soja ne, kuma ɓangaren leƙen asiri na sojoji, saboda haka suna jin kamar zai san wani abin da suke iya ɓoyewa idan sun ɓoye. Sai gashi an zo an ƙaddamar da 1/3 na yawan kuɗin, an ɓoye fiye da miliyan 84 na waɗannan cikin kuɗin. Abin da ake zargi kenan, abin da shi wannan tsohon sojan shi ya yi wannan rubutun cewa shi ya jagoranci 'yan kwarmato zuwa ga wannan hukuma, kuma ga kuɗaɗen da aka yi badakala waɗanda yake zargin an yi ma gwamnati kwange, an ɓoye miliyan 82 cikin waɗannan kuɗin, an nuna kawai miliyan 43 daga ciki. Kaga idan aka yi bincike wanda yake sunayen waɗanda suka yi ƙargan kuɗin da waɗanda suka ɗauka kuɗin daga inda suke suka kai EFCC duk suna nan fallashe, ya fallasa cikin takardarsa. To faɗa mana walawalar da za a yi ma 'yan Najeriya wadda za ta hana, kuma an ce da magorin. Abu na biyu, Faruku, kwamitin Honorable Aminu Ɗanjaji wanda ya binciken wannan hukuma ta NIA, wato mai leƙen asiri na ƙasa da ƙasa, ya faɗa cewa wato an yi ma Najeriya, gwamnatin Najeriya ƙwange fiye da miliyan 100 da wani abu. Kuɗaɗen da aka ba bankin tarayya na ƙasa babba ya baiwa wannan hukuma ba a yi amfani da su ba. An gano wannan badakala, an zo ana bincike a zauren majalisa, amma an haɗa kai da wasu bare gurbin 'yan majalisa waɗanda aka yi ruwa-ruwa aka ce a maida kuɗin, amma sai aka maida rabi. Sauran kuma aka yi ma 'yan Najeriya rufa-rufa. Har yanzu babu wanda ya ji sakamako a Najeriya. Me ya sakamakon binciken kwamitin Honorable Aminu Ɗanjaji? Ya yi kuka, ya yi kakkawa, ya yi faɗa da 'yan jaridu, ya yi maganganu, amma an ƙyale shi, ba a faɗi wannan sakamakon ba.
Malam Nasiru, akwai alama cewa bayanin da Malam Garba Shehu, kakakin shugaban ƙasa, da ya yi na cewar kafa wannan kwamiti na Ayo Salami zai nuna wa duniya cewa gwamnatin shugaba Buhari ba ta haba-haba, ba ta ragowa, ba ta ƙyale, ba ta kau da kai ga badakalacin hanci da rashawa da ya yi wa gwamnatin Katutu da ke neman ya bata mata suna idan aka kwatanta ta da gwamnatin Jonathan da aka karɓa mulki hannunsu, wanda ake ganin ita gwamnatin shi ta yi cin hanci ma na fitar hankali. Kan wannan kwamiti, a shin tabbataccen bayani ne cewar Buhari yana kyamatar cin hanci da rashawa?
Buhari yana kyamatar cin hanci da rashawa. An riga an masa wannan shaida, kuma ko da da mutane sun yi shakka, yanzu ya kawar da shakka daga zukatan mutane. An san gaskiya, an ɗauko yaƙin kenan yanzu da za a fara. Tunda aka ɗauko shi kansa shugaban da yake yaƙin, aka fara bincikarsa, kuma aka fara lalubo dukkan taɓargaza da badakala da ya yi yana riƙe da wannan ofis ɗin, kuma ba a ji shakkar faɗa ba. Wannan ya nuna cewa abin da Buhari ya yi ya yi daidai yanzu. Kuma saura da me ya kamata a ce an samo hanyar da za a yi wannan hukuma kwaskwarima. Kuma yi wa hukumomi irin wannan kwaskwarima a duniya, musamman idan suka shiga badakala, ba sabon abu ba ne. A Ingila an fara da NCIS inches, ta koma SOCA, Daga nan ta dawo NCA. To duk wannan canje-canjen suna da aka yi ita wannan hukuma an yi ne domin a riƙe martabarta da kwarjininta, saboda wasu abubuwa sun faru na kuskure a waɗancan na baya da aka yi. To a wannan ma in kaga abubuwa sun faru ko a Afirka ta Kudu, irin EFCC ɗinsu da aka kafa daidai kusan lokacin da aka kafa EFCC ana kiransu Scorpion. Suka tafka wasu abubuwa kamar ire-iren waɗannan, sai aka canja musu suna suka zama Hawks. Yanzu ana kiransu Hawks a ƙasar Afirka ta Kudu. To ire-iren wannan abubuwan da suka faru ya kamata shugaba Buhari ya la'akari da wannan abu da ya ɗauko, wannan kuzari da ya ɗauko na yaƙi da cin hanci da rashawa, a ci gaba da dire shi a kuma kai shi inda ya kamata ya je.
El Faruk, wato yaƙin cin hanci da rashawa ƙarƙashin gwamnatin Buhari an yi tsammanin zai na kowace gwamnati nasara ganin inda aka san tarihin shi akan kyamatar cin hanci da rashawa da tafka rashin gaskiya. Amma tsotsaye ga dukkan alamu ya zo ya kawo lokacin da aka samu shugaban da aka amince zai wannan yaƙi, amma ga shi na tsakiyar badakalar zarge-zarge iri-iri na yin ba daidai ba. Kusan za a ga kamar ƙarfin shi ya yi ƙarfi ƙwarai da gaske, kamar ya gagari hatta da masu hakke a sa ido akan ayyukansa kamar ministan shari'a da kuma babban alkali na Najeriya. Anya bai nuna cewar akwai wasu manya a cikin gwamnatin da suke ɗaure masa gindi ba, kuma watakila tafiyan nan za ta zo maganganu sai sun taɓo su, domin ga alama su suka ɗaure masa gindi ya yi abun da ya ga dama ba tare da bin doka da ƙa'idoji ba, kuma aka ƙyale shi ya kawo har yanzu shekara 5 sannan aka kawo masa kwamiti wanda zai bincike shi.
To, tun farkon fari alamun da suka nuna cewa akwai masu goyon bayan dukkanin abin da Ibrahim Magu ke yi da kuma wadda ya yi a baya. Alamu na farko shine alamun tantance shi da majalisa ta takwas bata yi ba. Ta ce akwai dalilai da dama da hukumar bincike na farar kaya ta aike mata akan rashin sahihancinsa. Aka sake tura sunansa, kaga ya nuna akwai wata manufa ta buƙatar sai lalle Magu ya yi shugabancin wannan hukuma kenan. A karo na biyu Magu ya shafe shekaru sama da 5 a wannan hukuma a matsayin shugaban riko, wadda kuma tsari da ka'ida bai kamata ya kai ga wata 6 ko ya wuce wata 6 ba. To waɗannan abubuwa na farko kenan sun nuna cewa akwai wanda wannan kwamiti na Ayo Salami idan ya ci gaba da bincike zai tatso abin da tun daga kafa wannan hukuma ta EFCC ba a bankaɗo ba. Zan so a ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi amfani da dama da ta rage masa na shekaru ƙasa da 3 da suka rage bayan shekaru 5 da suka wuce ba a taɓuka abin a zo a gani ba da za a iya gwada wa duniya na yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya zama ne ya ba wannan kwamitin fifiko daga nan har zuwa ƙarshen mulkinsa ta ci gaba da gudanar da wasu aikace-aikace na gano dukkanin wato sabuba da aka haddasa na hana yaƙi da cin hanci da rashawa a hukumomin da aka ƙirƙira domin tabbatar da yaƙi da cin hanci da rashawa. Sannan kuma a ci gaba da bincike akan wannan badakalolin da aka fara bankaɗowa, wadda wannan badakalar za ta nuna wa 'yan Najeriya ainihin na ɓoye wadda ke ci a ɓoye da kuma ingiza wasu wadda bayan da za a yi ma Ibrahim Magu ya dinga waɗannan abubuwa da izza da isa shi kaɗai ba tare da samun goyon baya ba, tunda yana aiki a ƙarƙashin shari'a ne, kuma akwai hukuma ko kuma ma'aikatar shari'a tana gaba da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC. Kuma ana ta samun matsala a lokacin da yake ji da kansa yake yaƙi da wannan cin hanci da rashawan. Ana maganin cewa idan da za a tabbatar da Magu a matsayin shugaban hukumar EFCC, to ba ministan shari'a ba ko alƙalin alƙalai na ƙasa, ina ga Magu sai ya iya taka ma aikin da yake gudanarwa birki, saboda ana ganin Magu yana da damar da zai iya tunkarar kowane gwamna kuma kowane mutum ya tunkare shi akan yaƙi da cin hanci da rashawa. To abin da zan iya ba da shawara a kai a yanzu, tunda an fara ganin na ɓoye a yanzu, tunda wasu badakalolin da aka tafka baya ana ganin kamar an yi nasara, kamar kuɗin Ikoyin nan an ce biliyan 11 ne da miliyan 661 da wasu ɗarurruka. To kuma bincike ya nuna an ɓoye wasu daga cikin kuɗaɗen. To idan aka ci gaba da bincike, ba ma kuɗi ba, har waɗanda suka hana gwamnatocin baya da kuma gwamnatocin yanzu wato tafiya yadda ya kamata, za a bankaɗo su kuma a nuna wa 'yan ƙasa kuma su gane su, sannan kuma su ɗau mataki na gaba a kansu.
Mun gadi abin da ke da ban mamaki da na ga wasu masu sharhi suna ta fitarwa, suna ce wai ya za a yi mutumin da ake yi ma irin wannan zarge-zargen kuma a ce ya zo ya jagoranci hukumar EFCC, kuma yana mutane izgilanci, yana mutane ganganci daga dama, Kuma ya sha ba abin da aka har sai da ya kai shekara 5 da 'yan ɗoriya yana gudanar da tsarin wato shugabancin na hukumar EFCC haka ba tare da an taka mai birki an wani abu sai yanzu. Me kake ganin ya faru ne? Menene shin Magu yake ciki wanda ya kawo har yanzu sannan aka fara bankaɗo waɗannan abubuwa na asha da ake zargin ya tafka a tsawon da ya yi shugabancin wannan hukumar? Kuma irin wannan ya za a kawar da wani sabo da za a kawo daga sa riga irin ta wannan wanda ya fi ƙarfin kowa sai abin da ga dama yake yi ba tare da an hana an taka mai birki ba, ko ya ma fi ƙarfin doka, domin hukunce-hukunce da yawa ya sa kafa ya take. Shawari da sharuɗa ko ƙa'ida da ministan shari'a wanda shi ke sa ido akan ayyukan shi ya bashi, shi ma ya sa kafa ya shure kuma ba a masa komai ba sai yanzu ma aka fara binciken shi.
Ba Magu ba, duk wani mai riƙe da wani mukami a Najeriya kaga yana izza, yana gadara, yana yin yadda ya ga dama, yana kamawa ya karya yadda yake so, to tabbas wani ya danne masa kan maciji ne yana wasa da wutsiyarsa.
Amma a wannan lokaci ba za a ce shugaban kasa Buhari ba ne, tun da shi ya kafa mai kwamitin da za a bankaɗo wani ana fallasan nan ko?
Ba za a zargi shugaba Buhari ba, duk da cewa dai ai an daɗe ana wannan badakalar, amma da shugaba Buhari da duk wani da ka sani a cikin wannan gwamnatin bai ɗaga yatsa ba sai yanzu da shi ministan shari'a ya taka birki. Abin da ake hange can baya shine wato akwai waɗansu mutane waɗanda suna nan, kuma mun sha faɗa, kuma 'yan Najeriya sun faɗa, an san su, waɗanda a lokacin da rundunarsu ba ta raunana ba kamar yanzu ba, suna iya karyawa ko babu gaba, kuma duk wanda suka danne makan maciji zai yi duk abin da ya ga dama a Najeriya, ba za a taɓa shi ba. Da wannan rundunar ta waɗannan 'yan bani na iya tana nan da ƙarfinta, da ko wannan kwamitin na Salami da yanzu ba a naɗa shi ba. Shi yasa ma 'yan Najeriya ke ganin ai kwamitin zai yi tasiri, kuma da za a in ya bayan shawarar da ake ba shugaban ƙasa ya bar wannan kwamitin har zuwa baɗi uku ma in ya yiwu, saboda ya gudanar da aikin nan ya ƙarasa shi, domin in aka bi kadi a hankali, aka bi kadin sace-sacen nan da aka yi, to mutanen da za a gurfanar ba su da iyaka. Kuma shi Magu ai waɗanda suka san shi da bayanan da muke ji daga waɗanda suke aiki a EFCC a halin yanzu, masu ɗan saura-sauran gaskiyar, cewa wato abin nan, wannan abin da muka gani kunnuwa ne kawai, gangar jikin tana nan tukuna ba a ɓallo ta ba. To idan wannan kwamitin ya tsaya ya samu kuma damar da ya samu, don har yanzu ban mu ji kwamitin yana kuka cewa ana sa masa hannu cikin aikinsa ba, ban mu ji ya ce ga wani mai masa karambani ba, to akwai alama kenan za a ɓallo ta 'yan Najeriya, kuma za a fashe dunge, kowa sai ya ji warin da ke cikin EFCC.
Mun gadi a sha'anin da ya shafi bincike na barna mai tsawon lokaci da gaske, kana ganin za a iya tasiri, zai yi ƙarfi, za a ba da damar gangan nan ta jikin da kake ambato a kai gare ta? Domin idan akwai irin wa'annan maƙudan kuɗaɗe da aka yi wandaƙa da su, kuma gwamnatin Najeriya na zuwa tana ciwo bashi a ƙasashen waje, tana cewa ba ta da kuɗi, ana kuka, ya nuna cewa ashe akwai kuɗaɗen nan dai sace su ne aka yi, ba a bari gwamnati ta kai gare su ba, kuma masu yaƙi da yaƙi wa da cin hanci da rashawa su ne suka zama 'yan cin hancin da rashawar. Shi ya sanya watakila moriyar ba ta kai ga gwamnatin tarayyar Najeriya ba da al'umma baki ɗaya za su amfana kenan.
Da ba da makusantan shugaban ƙasa ake waɗannan sace-sacen ba, da yanzu sun kaɗa tuta sun gaya ma shugaban ƙasa cewa akwai matsala. Amma da yake da su ake yi, shi yasa shugaban ƙasa bai ko sani, domin abin da suke gaya masa suna yaudara wannan tsohon, suna zuwa suna gaya masa cewa komi ya yi daidai, suna gaya masa cewa 'yan Najeriya sun gamsu. Kana jin wani minista na Najeriya na noma ya ce Najeriya abinci ya yi banza, yau naira 30 ma sai ta kwadda mutum. Kai ka san wanda ya wannan magana bai san abin da ake ce ma talaka ba a Najeriya, domin talakan Najeriya kam in ka ce masa babu yunwa, abinci ya yi banza, ina ganin da ƙyar in ka faɗa ka samu dawowa. Don halin da ake ciki yanzu, 'yan Najeriya suna cikin kuncin da a rayuwar wannan ƙasa duk wani mai shekara 30 bai taɓa jin labarin irin wannan halin da ake ciki yanzu ba. To kuma a ce Duk da wannan kuɗin yanzu gashi muna faɗa fa miliyon 100 da wani abu na dala ake magana, ɗaruruwan miliyon na dala, kuma ga kes guda ne fa. Ba a ma taɓa sauran cases ɗin ba, ba a dubi ƙaddarori a cikin Abuja. Ɗazu muke magana da kai, mun hau wani bene, ina ce maka ji gidaje a garin Abuja sun fi gidajen da jama'a suke cikewa kango. Kai da kanka kake gaya min duk kuɗaɗen sata ne waɗanda mutane ke sayan ƙaddarori da su ana ɓoyewa.
Ni shi ana zargi, ban tabbatar ba tunda ba a bincika ba, ba a tabbatar da hakikanin yawan gidajen da kuma cewa wanda ƙace aka yi ta kai gare su ba.
To inda ka ga hayaki ba a rasa wuta ɓoye. Saboda haka wannan zargin da abin da duk ya kawo shi akwai wata 'yan gaskiya ɓoye bayansa. Kuma da ni da kai da sauran 'yan Najeriya mun san cewa abubuwan da ake gani a ƙasa ba gaskiya ba ne. Kuma wahalar da ƙasar nan take ciki ba ta Allah da Annabi ba ce, ta wasu tsiraran mutane ne marasa imani.
Shirin Idon Mikiya ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Lokaci ya da za mu je mu dan numfasa kaɗan. Idan muka dawo za mu duba sauran batutuwan da suka rage mana a ciki, har da ƙarin farashin man fetur, ƙarin farashin wutar lantarki, wahaloli na sha'anin noma da kuma ambaliyar ruwa da ta bazu a cikin Najeriya. Duka dai shugaba Muhammadu Buhari ya ba da sanarwar tausar ƙirji da ba da tabbacin matakan da ake ɗauka za a kai ga warware lalolin da 'yan ƙasa ke ciki. Sai a dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To madalla, shirin Idon Mikiya ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Malam Nasiru, wahaloli ga alama sun fara yawa a Najeriya domin an fara kuka. Na ga shugaba Buhari ya fitar da sanarwa inda yake ba al'umma haƙuri cewa gwamnati na sane da irin ƙalubalen da ake fuskanta da na tsaro ne da na tsadar abinci, kuma tuni an ba da umarni a fitar da abinci domin a saidawa al'umma a farashi mai rangwame, domin akwai waɗansu mutane masu amfani da damar su ta bayan fage su sanya abincin ya yi tsada. Amma a daidai lokacin da ake magana tsadar abinci da wahaloli na rayuwa, farashin man fetur ya ƙaru ƙare tun da shugaba Buhari ya zo, ana cewa daga 2015 sanda yake wato naira 87 a lita, yanzu ya kai 162, wato ƙarin kashi 84 cikin 100 kenan Buhari ya yi wa farashin man fetur. In ka duba wutar lantarki ita ma da ana ta tsuwa a kai, a shekara ta 2015 da shugaba Buhari ya zo, naira 12.54 ma'aunin wutar lantarki take, yanzu ya kai naira 45, wato ƙarin da aka samu na kashi 266 kenan daga farashin da shugaba Muhammadu Buhari ya karɓa. Idan ka duba farashin dala, tsadar dala in aka auna ta da naira, da shugaba Buhari ya zo shekara ta 2015, wato naira 197 da kwabo 87 dola gwamnati ke saidawa. Amma a shekara ta 2020 farashinta ya kai 386, wato an samu ƙarin kashi 93.5 cikin 100 na farashin gwamnati kenan yadda ta hau. A kasuwar bayan fage kuma shekara ta 2015 200 da wato naira 219 naira take a dola take, amma a yanzu dola na naira 445 da kwabo 3, wato ƙarin da aka samu kusan 99 cikin 100. 'Yan ƙasa ashe Hujja suke gani da suke ta wannan cancagwali suna tur da Allah wadare cewa an sa su cikin wani hali na akuba. Sai dai wasu ba su la'akari da cewar an samu matsalar corona ta shigo, an samu farashin mai ya yi ƙasa, ta yadda ake ganin cewa shi ma yana iya taka rawa wurin kawo 'yan nan matsaloli su sa hauhawar farashin mai da kuma ƙarin wuta ta lantarki. Shin ko kuwa zargin da ƙwararru akan sha'anin tattalin arziki ne suke na cewar ƙa'idoji ne ko sharuɗa Bankin Duniya da Hukumar Lamuni ta Duniya ne suke shatawa Najeriya akan yawan basussukan da aka karɓo ko ake nema a karɓo kafin su amince su yi wa Najeriya wannan alfarma na ba da ta bashi, shi yasa ya ƙare-ƙare nan yayi yawa?
To, bari mu duba wasu daga cikin ƙasashe masu man fetur kamar Algeria, Saudi Arabia da kuma Venezuela. Yau a Saudiya, a Algeria ana sai da mai naira 106 a lita ɗaya, a Saudi Arabia 133, sannan Venezuela su kuma suna sai da nasu 232, ƙasar Ingila 576. To kaga idan ka ɗauki waɗannan ƙasashen, ka kuma ɗauki cewa maganganun da kai na tashin goron zabin da dala ta yi ana canja ta da naira, da kuma su kansu mutane abubuwan da yake shigowa hannunsu, ba za ka iya kwatanta shi da abubuwan da yake shigowa hannun waɗannan ƙasashe guda huɗu da na ba da misali ba. Saboda haka babu wani dalili na yin ƙarin nan da ake ta yi na man fetur. Kuma an gaya mutane cewa idan farashin man nan ya sauko na gurɓataccen mai a ƙasashen duniya, farashin da ake sai da mai na ganga wato na bututu a gidan mai shi ma zai sauko. To don me yau farashin nan ya zo ƙasa da naira dala 50 a wato ɗanyen mai, sai gashi kuma mu kuma a nan man da ake sha a motoci yana ta tashi, ya yi tashin goron zabi ya kai 162. Kaga a nan akwai wani abu wanda ba a gaya mutane gaskiya a ƙasar nan. Wai ina mutanen nan ƙwararru da shugaba Buhari ya zaɓo, waɗanda aka ce su ne economic team ɗinsa, ana ba su dama kuwa su yi wani bayani ko su taimaka wajen tabbatar da yadda za a tafiyar da harkar tattalin arzikin nan? Domin inda mutanen nan wanda muka san su, yawa yawansu mun san su, mutane ne waɗanda suke da hazaƙa da ƙwazo kuma sun san abin da za su yi. Ga alama ba a ba su damar yin wannan aikin ba. Ya kamata shugaba Buhari tun da ya naɗa su, sai dai in je kanani ka yi su ko kuma kwalliya ake yi da su. In ko ba haka ba, to ya kamata a ba su su yi aikinsu. In sun yi aikinsu, duk ire-iren waɗannan abubuwa da ake gani a ƙasar nan suna faruwa, wanda talaka yake cewa wayyo Allah na, to za a iya warware su.
To amma za a iya cewar idan an ba su dama suna aikinsu, su wannan kwamitin ƙwararru na tattalin arziki masu ba shugaban ƙasa shawara, kamata ya kore su kenan domin ba su yi aikinsu ko kuma ba su iya aikin ba. Domin in ka sa mutum ya yi aikin baka shawara don a fita daga cikin kunci, dalilin sawuka kenan, kuma aka baka dama baka ba da shawarar da ta kai gaci ba, ai kamata ya yi maimakon a barka ka ɓata suna gara a sallame ka. Kamar da yanzu yadda ake zargin sojojin da hafsoshin tsaro, ana cewa tunda an ba ku aiki an ba ku kuɗaɗe ba a ga nasara ba, to kamata a sallame su ba wai a bar su ba. Shin za a iya auna sikelin wannan lalurar kila iri haka ne ko akwai bambanci?
To, wato wani babban al'amari wanda yanzu shugaba Buhari ya fara maganinsa shine fa cin hanci. Duk abin nan idan mun je mun dawo sai mun dawo kan cin hanci. 'Yan shekaru kaɗan da suka wuce an ƙiyasin cewa hancin da aka ci a Najeriya ya kwatankwacin kashi 62% na kasafin kuɗin da shugaba Buhari ya yi a shekarar 2019, kasafin tiriliyan 8 da biliyan 900. Wato a nan ana nufin an wawashe sama da tiriliyan 5 a Najeriya. To ya za a yi wannan abu kuma a ce za a samu kwanciyar hankali a ƙasar nan, mutane su zauna lafiya?
Wato El Faruk, idan ka auna wannan bayani da Malam Nasiru yake faɗa cewa cin hanci da rashawa ya karya lagon gwamnatin. Dama Buhari cewa idan ba a kashe cin hanci da rashawa ba, Cin hanci rashawa zai kashe Najeriya. Shin za a iya cewa an fara samun kamshin gaskiyan hakan, cewa barnar da aka yi cin hanci da rashawa musamman ƙarƙashin Ibrahim Mustapha Magu, tun da shi ke jagorancin hukumar kawo yanzu da har ta kai ma ana ta bincikensa yanzu, kuma ana ganin abubuwan da ake fallasawa, ya ba da haske a zargi cewa shin lallai biri ya yi kama da mutum?
To gaskiya ne, kamar yadda Malam Nasiru ya yi magana, dama kusan kowa da zai zo shugabancin Najeriya tun daga kusan baya-bayan nan ma da tabbatuwar demokaradiyya 1999, ana ɗaura tafarkin yaƙi da cin hanci da rashawa ne a matsayin gagarumin abin da ya yi wa Najeriya tarnaƙi. Ƙasashen waje, musamman ƙasashen Amurka da Burtaniya, sun sha zargin shugabannin Najeriya da irin matsaloli na cin hanci da rashawa. Babban abin da ke damun a ƙasar ita ce akasarin shugabannin da ke hawa suna ɗauruwa ne akan dama suna da yaƙini na wawure irin dukiyar ƙasa. An sha jin yadda ake kai dukiyar ƙasa zuwa wasu ƙasashe a aje su ko a ɓoye su, sai daga bisani wasu su fito, wasu kuma ba za su fito ba. Akan shi shugaba Muhammadu Buhari ne ta tabbata cewa shi ne ake da yaƙini a matsayinsa na shugaba na farko da bai damu da abin da wato ƙasar ta mallaka domin ya ɓoye ba. To amma kuskuren da aka samu ko matsalolin da gwamnatinsa ta zo da shi shine matsalolin da makarraban gwamnatin da dama, tun daga waɗanda aka yi wa'adin farko da su da waɗanda yanzu ake wa'adi na biyu da su, suna tattare da abubuwan da suke da badakaloli na cin hanci da rashawa. In yau wannan kwamiti na Ayo Salami zai koma ga ɓangaren shi wannan mai da muke magana a kai, zai gano matsalolin da su Diezani suka tafka da shi tsohon shugaban kamfanin man Andrew Yakubu suka tafka da sauran badakaloli da aka yi su na Malabu, duka dai badakalolin mai su ma suna nan da yawa. To idan da gwamnatin za ta gyara irin waɗannan badakalolin, kusan badakalolin ne ake zargi da wato matatun man Najeriya guda huɗu ba su aiki yanzu, wadda ake sare sai Dangote ne yayi nashi shine Najeriya za ta farfado ta riƙa tace mai. Dalilan da ke sanyawa ake fitar da man Najeriya zuwa ƙasashen waje a tace, a tafi da gurɓatacce wanda yake da tsada, a kuma dawo 'yan Najeriya da wanda za su yi amfani da shi ne da kullum, wanda albarkatun da ke cikin wannan gurɓataccen ya fi albarkatun da ake dawo Najeriya da su. To da shugaban ƙasa zai yi aiki akan irin waɗannan badakalolin da suke haddasa fitar da man Najeriya zuwa ƙasashen waje kuma a dawo da shi, kaga sai an mai kuɗin jigila kuma a sake dawo da shi, kaga shi ma wani hanya ce, wata hanya ce ta sulalewa kuɗaɗe. Me ya haddasa ake biyan kuɗaɗen gyara matatun man Najeriya har yanzu ba sa aiki? Akwai a Kaduna, akwai Owerri, duka ga su nan a Fatakwal, duka ba sa aiki. Kuma shugaba Buhari nan shi waɗannan matatun a lokacin yana shugaban ƙasa na mulkin soji. To me yasa a wannan lokaci ba zai dawo da waɗannan matatun ba? Domin idan har ya kau a cikin shekaru biyun da suka rage zuwa uku, ba a sa rai za a gyara waɗannan matatun, balle a gano badakalolin da ke tattare da ɓangaren man fetur da ma sauran badakaloli na cin hanci da rashawa.
Mun gaji, zan so mu ƙara shiga maganar matatun man fetur da ɓarnar da ake wa Najeriya akan maganar matatun man fetur da badakala da ake taukawa. Matatun nan ba su aiki, amma ana biyan su dubban miliyoyi kowane sati, kowane wata, kamar suna yin aiki kamar da aka saba. To amma saboda ƙarancin lokaci da kuma abubuwan da muka tsara za mu tattauna, mu koma maganar tsadar rayuwa da wahalar rayuwa da tsadar abinci da abun da ƙarin farashin man fetur da wutar lantarki zai ƙara tafka ko jefa talakan Najeriya a cikinsa.
Wato abin da talakawa ke tambaya wannan gwamnatin shine, shin ina ne ake yi da kuɗaɗen Najeriya? Domin zuwan Buhari, hukumar kwastam ta ce bata taba a tarihin da aka kafa ta bata taba tara kuɗi irin zamanin Buhari ba. Ana samun kuɗin sai da wannan man fetur fiye da kima. Ana kuma samu kuma zamanin Buhari aka ce yanzu adadin man da ake haƙowa ya ƙaru, don haka kuɗin da ake samu ta hanyar sai da man fetur su ma sun ƙaru. To ina ne ake yi da kuɗaɗen nan? Yaushe za a yi wato ƙarin kuɗin nan? Inda ya zo ma 'yan Najeriya da zafi shine yanayin da aka ƙara shi. Da shugaba Buhari ya yi haƙuri, an farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya, talaka ya fara jin sauƙi. Amma yanzu Faruku, ana cikin rashin tsaro, ana cikin yunwa da fatara, ga ambaliyar ruwa ta zo inda ma aka yi noman ta mamaye ta cinye, ga matsalar corona, sannan aka kawo ana fama da haraji haraji iri-iri wanda bankuna da sauran wurare ke tasawa, wato ana gasa ma talaka gyaɗa ga hannu. Kuma sai aka kawo magana wuta Da man fetur, wanda su ne kawai abu biyu wanda gwamnati za ta iya ba talaka da arha ya samu walwala, sai aka ƙara musu kuɗi. Domin ƙarin kuɗin man fetur zai ƙara kuɗin noman rani, zai ƙara tsada, domin da man fetur ake yi. Duk da mai tela da mai kitso da duk wani mai amfani da wutan man da wuta, in dai sai ya sa man fetur ciki, abin zai ƙara tsada, sufuri zai ƙara tsada, kayan masarufi za su ƙara tsada. Wannan wutan lantarki ita ma za ta duk abin da duk wanda ke amfani da ita daga tela har zuwa sama, shi ma zai jiga jikin shi, kuma talaka ne, duk ta abin zai sake dawowa ga kansa. Saboda haka lokacin da aka ƙirƙiro wannan ƙarin shine ke da zafi, ba ma ƙarin ba.
Mun gadi ga ƙarin farashin man fetur, ga ƙarin wutar lantarki, ga kuma ambaliyar ruwa da ta ɓata ta dagula lissafi na noma da aka yi a sassa daban-daban na arewacin Najeriya. Me wannan zai haifar ga rayuwar talaka?
Kunci zai ƙara da matsuwa, wato da tsanancin rayuwa zai ƙara kawo matalaka yanzu. Duk waɗannan abubuwan biyu, wutar lantarki da man fetur, su ne abu biyu da talaka ya fi amfana da su ga sha'anin gwamnati. Idan ka ce ka ƙara musu tsada, to ka ko ƙara ma talaka matsanancin rayuwa, domin duk abin da ake sarrafa da waɗannan abubuwan biyu, talaka bisa kan talaka zai ƙare. An yi wannan ƙari daidai lokacin da noma yake ya shiga wani hali a Najeriya, musamman a arewa inda ake da matsalar tsaro. Yanzu bayan ba a yi noman cikin sakewa ba saboda sha'anin tsaro, gwamnoni da gwamnati ita kanta ta tarayya ba su samar da wato kayayyakin noma ko kuma taimako tallafi isasshe ga manoma ba. Sa'an nan kuma sai aka zo Allah ya kawo wato ambaliyar ruwa kuma. Wannan ambaliyar ruwa ta tafka ɓarna musamman a jihar Kebbi, ta yi ɓarna da yawa, gonaki babu iyaka, ga manoman jihar nan suna fama da bashi wanda gwamnati ta ba su na tallafi can baya, ba a biya bashin nan ba, noman nan da aka yi kuma ruwa sun zo sun mamaye. Saboda haka Allah ɗaya san iyakar tsananin da za a samu, domin gara wata jiha ta samu matsala ma da jihar Kebbi, domin da yawa abincin Najeriya an dogara ga wannan jiha. Abin da dai muke tsoro shine kada gwamnati ta zo ta ba da tallafi ga waɗannan manoma, wato sai kuma ba a kai gare su ba kamar yadda can baya ake ta kuka a jihar Kebbi. Ya zama wajibi ga gonan nan ya naɗa mutanen da ya san suna da kima, domin waɗanda ke shugabancin wannan ma'aikata ta ba da tallafi a jihar Kebbi, talakawa suna jin tsoron kimarsu da gaskiyarsu. Kuma ina ganin zai wahala ƙwarai gwamnatin tarayya ta saki jiki wajen ba da tallafi a jihar Kebbi idan ba a canza shugabancin waɗannan mutanen da aka danka amanar talakawa nan, domin ana zargin cewa ba su da amanar da za su kai saƙo inda talaka domin ya samu sa'ida.
To saboda ƙarancin lokacin nan za mu dasa aya a shirin na Idon Mikiya na wannan ranar. A madadin Shu'aibu Mungadi da ya magana ta ƙarshe, da Malam Nasiru Zaharaddin da Umar El Faruk Ahmed, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Za mu dawo gobe da safe idan Allah ya kai mu da wani sabon shiri na Idon Mikiya kamar da aka saba ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 8 a shirin nan na karin kumallo. Yanzu ku a madadin duk da suka taimaka shirin ya tabbata, nake kira gare ku a riƙa leƙawa a yanar gizo www.farinwatatv.ng domin a ga wannan shirin da waɗansu shirye-shirye na baya da muke gabatar muku. Mu huta lafiya.